Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar mahaukaciya, babi na 26. Yana gamawa ya kashe fitilar ɗakin ya haye gada. Yar mahaukaciya ta tashi da sauri tana zazzaro ido. Ta ce, "Yayin Mubashir, ka kunna fitilar nan mana, kana ganin duhu?" Yayin Mubashir, me za ka yi a ɗaki na kuma bayan ka san sun tafi sa'ancin, ka koma naka ɗakin mana. Ya ce, haɗe sauran maganar da ta yi sakamakon janyo ta da ya haɗe bakinsa da nata ya shiga aika mata zazzafan kiss. Cikin ƙanƙanin lokaci Mubashir ya wullar da hijabin Islam, ya mata rumfa yana sarrafa harshenta. Sakin harshen ya yiwo ƙasa da kansa inda ya shinshino abin da ya fitar da shi daga hayyacinsa. Bai san lokacin da ya cafke na ya shiga sarrafa su cikin ƙwarewa. Abin da babu wanda ta sha, abin da wanda ta sha tsimi, ta sha jiko, ta bulbula turare, nan da nan ta mai da hankali tana karɓar saƙon AA cikin nam da saƙon da yake bata. Jin daɗin hakan take, shi kuwa banda bari babu abin da jikinsa yake. Addu'ar kasantuwa da iyali yayi, hakan ya sanya ne baya ine wa 'yar mahaukaciya addu'ar juriyar mijinta. Wadda da ke ajiye ƙasa ta kwashi ruri. A tare suka zabura, Mubashir ya duro daga kan bed ɗin. 'Yar mahaukaciya ta yi saurin mayar da kanta cikin bargon. Ya murmushi yana ɗaga wayar. Idris ya ce, "Kai, wayya haka tun da safe ina kiran ka har ƙarfe 9 ta yi, me kake ne?" Mubashir ya zaro ido yana faɗin, "What? Ƙarfe 9 fa? Ya salam abokina, bari mu yi sallah." Idris ya zaro ido ya ce, "Ina gidanka fa." Mubashir ya ce, "Gidana fa? Ha ba bawan Allah, da safiyar nan?" Idris ya ce, "Ka san Allah, ka buɗe min ko na yi maka aika aika cikin gida." Mubashir ya ce, "A'a, ya haƙuri, bara na wurgo maka kiɗin falon kafin na sako." Hakan ko aka yi, Mubashir ya wullo wa Idris kiɗin falonsa, ya buɗe ya zauna ya kunna TV domin ya yi niyyar fa ba zai bar gidan nan ba sai da shi. Cikin natsuwa ya ɗauki matarsa ya yi bayi da ita, inda ta ɗan sake da shi domin ta lura idan ta ci gaba da nan noƙewa Mubashir sai ta rami, irin yadda yake da takuran nan da son komai sai ya yi mata. Gashi ya mayar da lips ɗinta filin saukarsa, duk motsinsa sai ya manna mata kiss. Haka suka gama ya ja su sallar asuba a ƙarfe 9. Bayan sun gama, yar mahaukaciya ta duka gabansa cikin muryarta uwa ta yara ta ce, "Morning yayana." Mubashir ya zuba mata ido yana kallon ta, ya ki amsa gaisuwar tata. Ɗago da kanta tai tana kallon sa. Yanayin kallon da yake mata sai da ta ji kunya. Huɗubar Anta Habiba ce ta faɗo mata cikin ranta inda take faɗin, "Kar ki baiwa mijinki damar wata ta waje ta burge sa. Ki yi iya yinki dan ganin kin wadata mijinki da dukkan abin da yake buƙata idan dai bai kauce wa hanya ba. Sannan ki kula da yanayin fuskar mijinki, idanuwansa, leɓensa, komai nasa yana iya yi miki magana da su. Ki kasance mai gane kurmancin mijinki." Yar mahaukaciya ta miƙe ta cire dogon hijabinta, ta kuma cire a bayar da ta ɗora a saman yar karamar rigarta fara tas. Tana sane ta duka kamar za ta cire wani abu a kaifinta. Bashir da ke zaune ido ya zaro yana kallonta. Kafin ya yi wani yunkurin ta miƙe, ta jiyo gabansa. Cikin dabara ta ɗan ja rigarta ta ƙasa. Saman mamarta suka ɗan bayyana a fili. Nufoshi take, shi kuwa ya tsira mata ido yana son ganin abin da za ta aikata. Tana isowa daidai shi ta miƙa hannayenta biyu, ta zagaye wuyansa da su. Ta haye saman cinyoyinsa, ta haɗe idanuwanta da nasa, tana kashe shi da wani shu'uman kallo. A hankali take matso fuskarta da tasa har ta iso daidai leɓensa, inda idanuwansa ke rawa. Ya kalli idanuwanta ya kuma kalli leɓenta, baki ɗaya kunce ya zama na sususu. Maimakon ta manna masa kiss sai ta fitar da harshenta, ta lashi gefen fuskarsa wajen sajensa, sannan ta isa daidai kunnensa, ta hura masa iska cikin wata murya wacce ni kaina sai da na zaro ido domin ban san Islam da ita ba. Ta furta, "Morning my blood." Mubashir bai san lokacin da ya rintse idanuwansa yana jin saukar leɓen Islam a kunnensa da kuma sunan da ta naɗa masa. Gabaki ɗaya tsigar jikinsa ta yi wani irin tashi. Bai san sanda ya yi saurin jawo ta gaba ɗayanta jikinsa ba. Jikinsa na mugun ɓari. Ya lalabi lips ɗinta ya shiga kissing ɗinsu cikin zafafan kisses. Wayarsa ta kuma kwasar ruri tamkar an ƙara mata sautin kiɗa. Bai saki bakinta ba ya lalubo wayar, sannan ya saki cikin kasalalliyar murya ya ce, "Haba Idris, haba Idris, ya za ka yi min haka? Haba mana, shi mene maka da farar safiyar nan? Ka zo kana shigar min haƙƙi haka. Ka tausaya min mana, kana katse ni." Idris ya ce, "La la la, lalle mama Bashir, jarabar ka tafi ƙarfinka. To wallahi yau ka buɗe ƙofar nan ka fito, ka raka na zance. Yau na hana ka koma meye ne kake yi ba za ka yi shi ba, wallahi kuwa." Yar mahaukaciya banda dariya ƙasa ƙasa babu abin da take yi. Ta miƙe a hankali daga cikinsa ta yi gaba abinta. Mubashir ya ce, "Baby, please kar ki tafi." Idris da bai katse wayar ba ya ce, "Tafi ke, kar ki kula shi."
Haka dai a dole ba dan ya so ba ya buɗe ƙofar bayan ya saka shaddar samarin. Ya sako inda ya bar 'yar mahaukaciya tana shafa mai. Yana sakowa ya rufi Idris da masifar taya zai addaba rayuwar amare. Ba a yi wa ango sako haka. Idris ya murmushi ya ce, "Nawa wallahi ban rantsa ba. Dama na samu na yi wa Hajiya treatment ɗinta ne. Na dawo ɗaki na don yin bacci. Abin ya gagara. Dole na tashi na shiga faɗa wa Allah kan ya kwata min zuciyar Rafi'at." Mubashir ya ce, "Abokina, baka da dama. Yanzu dan iya shege ka tsallake ka duro kan antina." Idris ya ce, "Au, yaushe kuma ka yarda da antin kance?" Mubashir ya ce, "Tunda ta haifi ma Islam." Idris ya dariya ya ce, "Ai ko ni ma na zama uncle ɗinka daga yau." Zai magana wayar Idris ta kwashi ƙara, ya ɗaga da sauri yana sallama. Elhaj Ilyas ne ya ce, "Kaga fa abin arziki Idris, insha Allah yau za a ɗaura aurenka. Yanzu haka zance da nake maka muna gidan a zaune, ga su Elhaj da mamana da su Hajiyar." Elhaj ya ce, "Tun da yau Juma'a ne kawai mu je gidan liman ɗin mu shaida masa, sai a ɗaura idan an gama sallah." Idris ya miƙe da sauri yana ta ware ido, murna ta cika masa ciki, ya rasa ma me zai ce. Hakan ya sa miƙa wa Bashir wayar yana ta hamdala. Bashir ya godiya ya ce su ɗin ma ga su nan tafi gida. Hakan kuwa aka yi. Islam banda murna babu abin da take yi. Suna isa ta buɗe ta fice da gudu inda Bashir ya zaro ido ya ce, "Ya salam Islam, no, karki yi fa, karki faɗi." Ina, ba ta ma jinsa. Ta tura ƙofar ta shige tana ta murna, sai dai bata kai ga ƙarasawa ba. Ta ja ta tsaya tana kallon ikon Allah. Anti Rafi'a ce sai kuka take shekawa, an kewaye ta. Turo ƙofar suka yi suka shigo inda su ma suka ja suka tsaya suna kallon ikon Allah. Rafi'a ta ce, "Haba anti, haba Hajiya, kawai dan yaro ya ce ga abin da yake so sai a biye masa? Haba dan Allah, yanzu da girma na a haɗa na aure da yaro ƙarami? Na fa girme masa fa, kuma wallahi tausayi na ne yake, ba wani so na ba." Hajiya Hafsa ta ce, "Sister, wai me haka ne? Haba, ta yaya za a zauna ana nuna miki gabas kina kallon yamma? Sunnar ce ba kya so? Idan har baki gode wa Allah kan ni'imar da ya miki a yanzu, me zaki? Ta yaya zaki fassara kyautar da Allah ya miki, addu'ar ki da ya amsa da wata fassarar? Rafi'at, a da ina miki kallon kin yi hankali, ashe dai da sauranki." Hajiya Hawwa'u ta ce, "A'a Hajiya, ku tashi ku bar ni da yata mu zanta, kun ji?" Hakan kuwa aka yi. Sai da suka tashi suka ga sun Bashir sun yi cirko cirko, da hannu suka yi musu nunin su fice kar ta gansu. Hakan kuwa suka shige inda Hajiya Hawwa'u ta dage wajen kwantarwa da Hajiya Rafi'a ta hankalinta kan aurenta da Idris. Ya kasa tsaye ya kasa zaune, duk labarin da suke yana dai jin su ne, amma baya fahimtar abin da suke faɗa. Hajiya Hafsa ce ta fito da faranti da abinci a ciki, ta ajiye ta ɗauko ta shiga zubawa. Kuskus ce ta sha muryar ja, nama sai kamshin kayan yaji ke tashi. Ta mimmiƙa masu har ta kai kan Idris, ta miƙa masa ta ce, "Idris, ka dawo cikin hayyacinka mana." Idris ya juya a hankali ya shiga caccakar abincin. Yar mahaukaciya ta shigo da jus jus ta ajiye wa kowa a gabansa. Ta juya ta ɗauko nata farantin ta zauna kusa da Hajiya Fadimatu. Ta yi bismillah ta ɗebo ta kai bakinta. Wani irin abu ta ji ya buge ta a hancinta na ƙamshin kayan yajin nan da tafarnuwa. Kafin ta ankara ta yi wani irin abin, sai kawai ta ji cikinta ya fara hautsina mata, sai ga amai. Da gudu ta miƙe za ta nufi bayi, amma ina, dole ta duka a nan gurin tana kwara amai tun ƙarfinta. Ɗan kwalin kanta ya faɗi ƙasa, haka mayafinta, domin wani irin tuƙo ta aman yake. Da gudun Bashir ya rigayi kowa isowa wajenta. Ya kama ta yana tambayar ta lafiya, me ya same ta? Wani abin ta haɗiye ne? Da ƙyar ta samu ta gama aman duk ta galabaita. Ya ɗauke ta ya bayi da ita don ya wanke mata wajen da ya ɓaci a jikinta. Ita kuwa Hajiya Fadimatu sai sintiri take yi tana tambayar ta shigo ne, ta shigo ne bayan. Inda Hajiya Hafsat ta shiga gyara wajen. Idris ya miƙe ya fice don ɗauko kayan aikinsa domin yana da gida har uku ma. Hakan yasa baya tafiya ba malet ɗinsa mai ɗauke da 'yan abubuwa da ya dace domin aikinsa. Daidai zai fita suka yi karo da Hajiya Rafi'at. Da sauri ta zaro ido tana yi masa kallon mamaki domin bata san shigowarsa ba. Ido huɗu suka yi inda gabanta ya faɗi, ta yi saurin sadda kanta ƙasa, shi kuwa ya ƙi ɗakin hanyar ballantana ta fice. Hajiya Wa'u ta taho tana faɗin, "Lafiyar ku kuwa ‘'ya'yan nan? Na ga kun tsare hanyar ficewa." Hajiya Rafi'at ta ce, "Hajiya, shine ai ya tsare hanyar fa." Idris ya ce, "To Hajiya ta shige mana." Hajiya Hawwa'u ta murmushi ta juya, ta ma daina shiga ballantana su fake da ita. Rafi'a ta juya ita ma za ta bar wajen da saurinsa, ya riƙo hannunta ya jawo ta tamkar wata bebi, ya haɗe ta da garin ɗakin. Idanuwanta ta rintse tana matsu mutsun da baki.
Idris ya tsira wa bakin nata ido yana kallonta. Jin yayi shiru ne ta buɗe idanuwanta, ta sauke su a cikin idanuwansa, ta kasa janye idanta daga nasa. Idris ya saki murmushi a hankali ya ce, "Hey, I love you." Anti Rafi'a ta zaro ido ta kasa ɗauke idanuwanta daga fuskarsa, gabanta na dukan uku uku. Idris ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Yaya dai madam, kallon fa?" Da sauri ta sadda kanta ta bi ta ƙasan hannunsa, ta yi ɗaki ta da gudu tana ajiyar zuciya. Ya yi murmushi ya ce, "She love me too." Ya yi gaba abinsa. Yana dawowa ɗauke da kayan aikinsa ya shiga aune-aunensa inda ya buƙaci fitsarinta. Bayan ta yi ta bayar ya kuma ɗaukar jininta ya fice. Ita kuwa ta yi lamo a cinyar Hajiya Fadimatu inda Bashir yake zaune riƙe da hannunta ɗaya yana ɗan murzawa. Hajiya Rafi'a tana ɗan shafa gashin kanta, ita kuwa Hajiya Hafsat sai cin abincin da take yi domin juna biyu ne da ita mai shegen saka ta kwaɗayi, duk da babu wanda ta faɗawa har shi kansa mai abin. Hajiya Hawwa'u ta ƙare mata kallo ta ce, "Wai ‘'yata watan sa nawa ne?" Hajiya Hafsat ta zaro ido domin ta san da ita Hajiya Hawwa'u take. Babu shiri ta miƙe tana faɗin wa ta yi gaba ba tare da ta tsaya an faɗa mata wa ɗin ba. Ai kuwa Hajiya Faɗima ta yi dariya ta ce, "Haba, kin riga ni a fili, na riga ki a baɗi ne Hajiya, Allah ya rarraba lafiya." Yar mahaukaciya ta zaro ido za ta miƙe. Idris ya shigo da result yana ta murna, ya ce an ɗaura auren. Hajiya Fadima ta ce, "Oh, yaran zamani, Idris to barka." Idris ya ɗan sinne kai yana miƙewa. Bashir yana miƙawan Bashir takardar gwajinsa yana hangen Rafi'at da ta sadda kanta ƙasa tana share hawaye. Wannan karan kam kukan daɗi take yi. Wa ya faɗa maki? Hajiya Hauwa ko ta shigo tana faɗan an ɗaura aure babu ango. Ya aka yi ba ku je masallaci ba? Mubashir da ya buɗe takardar bayan ya yi wa Idris barka, ya yi saurin cewa, "What?" Yana zaro ido ya kalli Idris ɗin ya ce, "Doctor, baka fassara min abin da nake gani ba." Idris ya ce, "Congratulations, abin da ka gani haka ne." Mubashir ya yi saurin kai kansa ƙasa ya sujada yana ta murna. Yana ɗagowa ya ɗago ta ya rungume a gaban Hajiya Fadimatu, wacce ita ma murnar ta hana ta zama. A tare suka yi gaba suka bar masa ɗakin domin ƙara rungume ta yake yana lalubar cikinta da ke shafe yana faɗin, "Baby, baby boy or girl, hi daddy ne, how are you? Kana cin abinci? Kana ji na?" Yar mahaukaciya sai sun ne kai take a ranta tana mamakin rashin kunyar AA. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah buwayi gagar misali da ya bani ikon ganin ƙarshen novel ɗina 'Yar Mahaukaciya. Ina fatan duk wanda ya karanta shi ya ƙaru da abin ƙaruwar da ke cikinsa. Sannan ina neman gafarar duk wanda na ɓatawa sanadiyar wannan novel nawa na biyun bayan duk ƙaryar kada na ruwa ne. Allah ya haɗa mu a novel ɗina na gaba mai suna Daga Tafiya Ɗaukar Soja. Na gode taku 'yar kullum, ƙanwarku, yarku, yayarku Sajida, 'yar mutan Nijar. To masu saurare, alhamdulillah, a nan labarin 'Yar Mahaukaciya zo ƙarshe.